Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 55. Kai, ina, ƙarya ne. Wani irin bugawa zuciya sai ka ce a fim. Amma ga mamakinta, sai ta ga da gaske layin shin ne ba wani ba. Hannu na rawa ta shiga kiran layin, amma har ya gama ringing ba ɗaga ba. Nan take hankalinta ya fara tashi, jikinta ya ɗauki rawa, yayin da zuciya take bugu da sauri da sauri na wuce ƙa'ida. Sauran layukan sabi ta kira da aka kashe, sai kawai ta mayar da hankali kan wancan layin na farko. Ido rufe ta dinga jera masa kira ba ƙaƙƙautawa. Sai da ta yi masa miss call sama da 10 kafin ta ji an ɗaga. "Princess," ya ambata cikin taushi, kamar koyaushe babu wani alamun yanayin mara daɗi a tare da shi. Wani wawuya ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Papa," cikin rawar murya. Rintse ido ya buɗe, tare da tauna lips ɗinsa cike da dauriya, ya kalli Mark, ɗaya daga cikin amintattun yaransa da ya masa rakiya zuwa asibitin. Da sauri Mark ya ƙasa da kai, wanda shine ya amsa kiran Joy a yayin da Papan ke ganawa da likita. Ɗauke ido ya kansa ya juya ya kalli dakta kafin ya ce, "Yes, Papa's daughter. Where are you, Papa? Me ke faruwa?" Sai ta fashe da kuka. "Look, princess, ina lafiya. Ba abin da ya faɗa miki bane ba. Kawai ciwon kai ne kuma da sauƙi. Na sha magani, baki ji muryata ba?" Ya ƙara shi da yin yar dariya mai sauti, duk dan ya kwantar mata da hankali. Girgiza kai ta kamar yana ganin ta kafin ta ce, "Hankali na ba zai taɓa kwanciya ba idan ban ganka ba, Papa. Zan kira ka video call yanzu." Kafin ma ya wani magana ta katse kiran. Nan muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora. Ajiyar zuciya ya sauke, suka ci gaba da tattaunawa da dakta da ya duba shi yana ƙara ba shawarwari da abubuwan da zai kiyaye tare da yi masa description na magungunan da za su dace da yanayinsa. Sannan suka fito daga asibitin. A hanya faɗa sosai ya dinga yi wa Mark akan ɗagawa Joy hankali da yi. "Sorry sir, hankali na ne tashi sosai, har na kasa riƙe kaina." Ya faɗa cikin murya mai taushi cike da ladabi. Papa bai ƙara ce masa komai ba har suka iso gida. Tun a hanya yake ganin kiran Joy amma ya ƙi ɗagawa. Har sai da ya shiga bedroom ɗinsa ya kintsa cike da ƙarfin hali. Domin da gaske yana jin jiki. Sai dai kwanciyar hankalinta shine kawai abin da yake fata a halin yanzu. Bayan ta shiga WhatsApp, ta zabga masa kira video call har sau 3 jere bai ɗaga ba. Ajiyar zuciya ta sauke ta miƙe ita ma ta kimtsa cikin shirin bacci. Sai ta samu kanta da ɗaukar hijab ta ɗaura akan shigar. Ta nemi bakin gado ta zauna. Tana ƙoƙarin sake kiran shi, sai ga kiransa ya shigo. Babu ɓata lokaci ta ɗaga. Take fuskar Fafa ya bayyana tarwai a cikin screen ɗin tafkeke wayarta. Yana zaune a sofa cikin bedroom ɗinsa. Ƙurawa juna idanuwa suka yi. Shi yana murmushi yayin da ita kuma take bin sa da kallon tuhuma saboda ƴar rama da ta ga yayi mata. Sarai ya fahimci kallon da take yi masa, sai ya katse musu yanayin da faɗin, "Masha Allah, hijab queen yayi miki kyau sosai, daughter." A sanye ta ce, "Papa na ka rame, da gaske baka da lafiya, yanayinka ya nuna haka." "Kewaki ne, kewaki ke damuna, princess." Ya faɗa tare da lumshe idonsa. "Ko dai soyayya?" Ta farta kan tsaye tare da tsare shi da ido domin ta ga reaction ɗinsa. Ai kuwa ta gani, domin yadda magana ta zo masa ba zata, ya sa shi saurin ware ido tare da zaro su irin na shiga shock ɗin nan. Sai kuma ya girgiza mata kai. Karo na farko ta yi murmushi, yayin da daga cikin ƙirjinta wani abu mai nauyi mata daren mikiya. Da a ce tana da iko, da ta mallaka wa Papa abin da yake so a mutu kowa ya rai. Domin Hausawa na cewa so so ne amma son kai yafi. Wannan ƙaddara ta ce, kuma na yi imani da haka, kamar yadda malam ya sanar da ni. Imani na ba zai cika ba sai na yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. Zan ci gaba da dakon soyayyarta har zuwa ƙarshen numfashi na, Farhat. Ya ƙara shi magana hawayen da bai san da wanzuwarsu ba a idanuwansa suka zubo. Da sauri ya kawar da kai gefe tare da ɗauke su da hannunsa. Zuciyarsa na yi masa faɗa akan me yasa ya sanar da ita. Ya salam. Hankalinta ya kai makura wajen tashi. Papa da hawaye, lallai lamari ya girmama. Take hawaye suka tsinke mata, hawayen tausayi da ƙaunar uban nata. Ta san soyayya ciki da bai, ta san zaƙi da manɗansa, haka zalika ta san zafi da raɗaɗinsa. Yanayin da Papa ke ciki a yanzu, yanayi ne mai azabtarwa, da girmansa da shekarunsa, tabbas yana cikin jarabawa, kuma tana fatan Allah ya bashi ikon cinyewa. Ki yi haƙuri, princess, ki daina kuka. Kukanki yana hurting ɗina. Ban faɗa miki domin na ɗaga miki hankali ba, sai dan bani da wanda nake iya buɗewa zuciyata a halin yanzu duk duniya sai ke. Dole ne wani abu akan wannan lamarin, Papa. Zuciyata ba za ta iya juran ganin ka cikin damuwa ba. Ki taya ni da addu'a, Allah ya cire min soyayyar Safiya a raina, kamar yadda ya ɗaura min ba tare da tsimi ko dabara ta ba. Zan ci gaba da yi maka addu'a, Allah ya mallaka maka Ummi, domin kun dace. Kalmar kun dace ɗin nan da ta faɗa, sai cika mata watsa masa ruwan ƙanƙara a zuciya. Har sai da wani siyar murmushi ya kubce masa.
Fahimtar hakan ya sa ta ci gaba da cewa, "Yes Papa, da kai da ita kun azabta a rayuwa, kun ga jarrabawa da a dalilin abokanan rayuwarku. A wannan gaɓar abu iri guda kuke buƙata shine kulawa abokin rayuwa. Idan kuka mallaki juna, za ku kula da juna, za ku faranta ran juna, za ku samu kwanciyar hankali a tattare da juna. Zan fi kowa farin ciki idan ka samu Ummi a matsayin abokiyar rayuwa, kuma za ta iya haifa maka 'ya'ya." Allah sarki soyayya. Sai ga Papa yana ta murmushi, jiya ke kamar zuciyarsa na narkewa. Kalamanta na tasiri a ƙirjinsa, take duk damuwa da ƙuncin da zuciyarsa ke ciki ya kauce. Kallonsa kawai take tana ganin yadda lokaci guda yanayinsa ya sauya daga tsantsar damuwa zuwa farin ciki da annashuwa. Wani irin tausayinsa ya ƙara lulluɓe ta, musamman da ta tuno Ummi da Barista. Ta tuna irin tsantsar ƙaunar da suke yi wa juna, wanda har suka kasa ɓoyewa a idanuwan duniya, wanda har suka kasa ɓoyewa a idon duniya. Sai ta ji kamar ta fashe da kuka, sai kuma ta danne zuciyarta ta ci gaba da haɗiyar ƙunan daga cikin ƙirjinta. Yayin da a zahiri ta zage, ta dinga baiwa Papa labarin Ummi da duk wata magana mai daɗi da ta san za ta faranta masa. Sun daɗe suna hira, sai da ta tabbatar ta bar masa kalaman da za su daɗe suna sanya shi murmushi kafin suka yi sallama. Kife wayar ta haɗe kai da gwiwa ta saki kuka mai zafi. A zuciyarta tana roƙawa fafanta Allah haƙuri da kuma dangana ya musanya masa da alkhairi, domin ta san samun Ummi a gare sa da kamar wuya. A yayin da Joy ke cikin halin damuwa, a ɓangaren Aliyu kuwa, yau ne ya fasa wa Fatima wanda ya daɗe yana ɓoyo da riritawa a zuciyarsa. Duk da kamar ta fahimci hakan a ƙofar shaƙuwar da ya buɗe musu ita da shi a cikin kwanakin nan ta waya, sai da kalmar "I love you Zara" da ya fito daga bakinsa kai tsaye a inda yake kallon cikin idanuwanta ya dake zuciyarta. Bai taɓa gaya mata kai tsaye ba, su daina yi mata hannunka mai sanda, tare da bata duk wata kulawa irin ta masoya ga masoyiyarsa. Ga kalamai masu narka zuciya. Da sauri ta ɓoye fuskarta tana zare ido, zuciyarta na doka da ƙarfin gaske. Yadda yayi mai sauti tare da faɗin, "Aliyu dai talaka ne, kuma maraya, ba kyakkyawa ba, kuma ba mai tarin ilimi ba, in fact ba shi da komai sai tarin soyayya da ƙaunar Zara, da fatan mallakarta a cikin ƙoƙon kai da kuma zuciyarsa." Wani kallo mai narka zuciyar masoyi ta watsa masa. "Kai yaya Ali, wai kai ne ba kyakkyawa ba?" Ta furta cikin sabatar baki, sai kuma ta zaro ido. Ai me zai yi ba dariya ba. Har ya ta ƙofar fat ɗinsu bata yi ta sake kallonsa ba, kuma bata sake cewa komai ba. Sai da ya mata sallama sannan ta kalle sa a sace. Ido ya kashe mata tare da ɗaga mata kira. Ai kuwa a guje ta kwasa zuwa fat ɗin. Ko mintuna 20 bata yi ba kuma sai ga kiransa. A nan ne ta saki jiki sosai suka sha hira. Bata ɓata lokaci ba wajen amsar tayinsa da hannu bibbiyu. Domin a cikin 'yan kwanakin nan ya gama narkar da ita da salansa. Dama can Aliyu na bala'in burge ta. Kawai da irin abin nan ne da ake cewa faɗan da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Sai ta ɗauki lamarin a baibai ba ta fuskar da zuciya take ɗanɗana mata ba gudun ɓacin rana. Washe gari tun wajen 12 mutanen Nijar suka iso. Ko awa 2 ba su rufa ba sai ga tawaga Adamawa su ma kaya guda, ciki har da tsohuwa mama da muƙarrabanta. Gida ya ɗinke masha Allah. Kafin la'asar kuma sai ga su mama Amira da 'yan gidan su Aliyu sun iso da nasu zugan. Farin ciki ya cika Ummi ta dinga ina ka saka ina ka ajiye da su. Daga ɓangaren su Abu ma a ranar danginsu ta uwa da uba suka cika gida. 'Yan uwan marigayiya amma Aisha da suke cousin da iyalansu da ake tarkar zumunci. Haka na Alhaji Shamsu ya tura motoci ƙauyen mahaifinsu Malam Mato mai almajirai a kwaso dangin mahaifinsu masu kusanci da su kaf ɗinsu maza da mata. Gida fa ya cika ya batse da jama'a masha Allah. Ko su kaɗai sun isa biki banda jama'ar gari, 'yan uwa da abokanan arziki, waɗanda aka gayyata da waɗanda ma ba a gayyata ba. Tuni ni da muƙarrabai na Joy Fans mun hallara, domin dai ba za a ɓarje wannan sa Badar ba mu ba. Washe gari da ya kama Thursday aka tashi da shirye-shiryen henna party wanda 'yan mata suka shirya. An gudanar a nan cikin gida ta baya, inda ƙwararrun masu lalle daga kamfanoni mabambanta da aka hayo suka hallara. An gudanar da komai na girma, babu hayaniya ko harguwa, sai ɗan sauti da aka saki ƙasa-ƙasa saboda ƙarin nishaɗi. An ci an sha an gyatse, amarya kuwa an zuba mata design mai azabar kyau da ɗaukar hankali. Dama ga fatarta da ta gaji da haɗuwa sai ɗaukar ido take yi, tana ƙyalli kamar madubi. Haka da 'yan matan da ma iyayen masu sha'awa an yi wa kowa. Har musu gayyar soɗi domin da gaske harka ce ta girma ba ƙaranta. Ranar kaza ta yi kuka a hannun Joy Fans. Ita kaɗai muke yaga muna ɗaga kwalba. Bayan an gama an wanke, Antina Ja ta kira Alamin akan ya zo ya biya lallan amarya, domin ita ma 'yar son sharholiya ce, wayayya kanta bai yi murfi ba. Aiko sai gashi da zogan abokanan shi da su ma suke ta shirye-shiryen za su gudanar da Friend Night an jima wanda Salim ne ya shirya.
Yasu yasu da abokanansu za su gwangwaje an jima a wani ƙayataccen wajen shaƙatawa na 'ya'yan masu ƙasa, wanda ko sabo ba san da labarin wannan bidiri bire ɗaya ɗan ba. Ya salam, amarya ta sha ruwan liƙi, 'yan dubu-dubu kawai ke tashi kamar saukar yayyafi, domin abokanan Salim da 'ya'yan masu kuɗi ne, kuma su ne suka fi yawa a cikin tafiyar. Sai abokanan Alamin da suka iso suma daga Mina. Su kuwa Salim ya cika musu aljihu kafin su shigo wajen. Alamin miliyoyi ya ba da kuɗin lallen amarya da yawun Salim, domin shi ya faɗi kuɗin kuma ya transfer account ɗin Antina Ja a take, domin ya kula Alamin kamar yana tausayin kuɗi. An sha hotuna da bidiyoyi kala-kala kafin ƙifta ido da bismillah kuwa sun zagaye midiya. Nan kuma jama'a gari suka ɗauki hayya-hayya, domin har yanzu ba a manta da case ɗin da ya faru kwanakin baya ba. Nan take zance ya dawo sabo, inda maganganu suka dinga fitowa kala-kala, ƙarya da gaskiya. Da daddare matasan su ma suka rankaya, inda abokanan Salim suka dinga gasar baiwa ango gudunmawa. Zo ku ji yadda miliyoyin kuɗi ke tashi. Saliyu sai suka koma 'yan kallo. Kar ku zaci wani shakiyanci aka yi, a'a, kawai an ci an sha ne, an yi raha. Wasu irin su Salim sun ɗan taka, an yi wasanni irin na ƙasata. Kwanaki 3 cir aka kwashe ana gudanar da shagulgula masu ƙayatarwa, abin sai wanda ya gani. Kuɗi ne da ke ihu da kururuwa saboda kisan gillar da ake yi musu. Babu tausayi kuɗin kafa. Yau da ya kama Alhamis ya rage saura kwana ɗaya gama biki. Domin a gobe Juma'a ne za a yi waliman nan da Big Daddy ya shirya bayan ɗaurin auren Barista da Ummi, wanda za a ɗaura a nan cikin gidan falon Abu. Da dare a yi dinner a katafaren wajen event ɗin da ke tashi, shi kenan biki ya ƙare. A ɗinke gidan yake da mutane, ta ko'ina ana ta kai kawo, tare da shirye-shiryen program ɗin da za a gudanar, wanda ya kasance na musamman. Tun kafin azahar masu decoration suka fara aikin tsara faffaɗan farfajiyar gidan cikin salon gargajiya mai ƙayatarwa. Daga cikin gida kuwa 'yan mata ne ke ta kai kawo suna shirye-shirye ta kowane ɓangare, ba ga part ɗin 'yan Adamawa ba, ba ga part ɗin 'yan Nijar ba. Domin yau program ɗin da za a yi tamkar gasa ne tsakanin ɓangarori guda biyu na uwayen ma'auratan, wanda suka yi wa laƙabi da Buzu and Fulani Days. Misalin ƙarfe 4:30 wuri ya cika ya batse, ta ko'ina kyawawan 'yan mata da samari sun cado cikin shigar gargajiya. Gaba ɗaya 'yan matan shiga Fulani suka yi, shiga sosai ta mutunci. Ba wani ɗan ɓingilar rigar saƙin suka saka ba. Sai dai yadin saƙin ne dai da kuka sani, fari mai launuka da adon zarurrukan ƙulu. Sai dai ba irin wancan ɗinkin ba ne ba. Rigunansu short bubu ne har kusan gwiwa, da zane ya sha ado kuwa, da kalolin zarurruka red and blue, green, yellow, design masu kyau. Kai da gani ka san kuɗi sun yi hauka, sai bit bit na ɗaurawa a goshi, na wuya, na ƙafa da hannu duka dai, da duk wasu sauran tarkace da kuka san Fulani suna yin cultural dressing da shi. A kawunansu bayan sun yi ɗaurin ɗankwali da ya dace da shigar na zamani, wasunsu suka ɗaura malafa mai ɗauke da sunan ma'auratan, wasu suna riƙe da madaidaitan sanduna masu ado ɗauke da sunayen amarya da ango, wasu maficin kaba shi ma dai mai ɗauke da sunan ma'aurata. Haka dai ga sunan sharshar da su kamar kasace, kowace tana wace wannan. Sai suka saje baka gane buzayen, baka gane usulin Fulanin, haka baka gane Hausawan cikin su. Domin daga ɗinkuna har shirin nasu, kamfanin ne guda aka baiwa kwangilar aikin. Su ma samarin kamar da 'yan matan shiga buzaye kaf ɗinsu suka yi. Ya salam, abin sai wanda ya gani. Saliwa an sha rawani, kyau iya kyau malam. Idan ka kalli mazan, ka kalli matan, sai zuciyarka ta shiga wasu wasi wajen zaɓen su waye suka fi kyau a tsakaninsu. Su ma iyayen nasu ankonsu daban, wanda duk wani wanda zai halarci shagalin sai ya saka. A taƙaice ma shine ya zama kamar pass na shiga wajen taron. Ga 'yan mata da samari kuma waccan shigar ce. Ana zazzaune group group cikin nutsuwa, ba wani hayaniya ko hauragiya. Ana ta ɗaukar hotuna da bidiyoyi wanda tuna sun fara yamutsa hazo a midiya. Gefe guda kuma an saki sautin waƙar soyayya na wata zabiya na tashi da yaren Faransanci, Turanci haɗi da Hausa. Cikin wannan yanayi MC HA Yahuza Maman Fada ta ba da sanarwar shigowa amarya da ango, ta ɗaura da kirari da kozantawa, inda ta zabarar da zukata ta cika su da shauƙin sangan waɗannan ma'aurata da take yi wa kirari da Laila da Majnun. Tamkar yadda farin wata ɗan kwana 14 ke haska duniya a cikin duhun dare, haka bayyana waɗannan masoya ya haske wajen wannan ƙayataccen taro. Nan take waje ya rikice da shewa da buɗa. Wow wow, masha Allah masha Allah, kawai ke tashi. Ga kuma hasken kyamara da aka yi musu ca da shi ta ko'ina. Nan take DJ ya saki waƙa Auta MG mai taken "Ƙauna ce", wanda yake cewa in ka ji aure maganar ƙauna ce, maganar so, maganar baki ne. Oho dai, ni ma dai ban iya waƙa ba, amma dai ita nake nufi. Tsayawa kwatanta muku irin kyawun da Farhat da Amin ɗin suka yi cikin shigar gargajiyar nan, ɓata baki ne jama'a. Ku kwatanta ku hasashe a ranku, na baku assignment. Kawai abin da zan faɗa, sun yi kyau har sun gaji.
Komai nasu ya sha bamban da na sauran jama'a. Tamkar shigar sarki ko sarauniya a cikin fadawansu. Aliyu na jinye da hannun Alamin, Fatima na jinye da Joy har suka sada su da wajen zaman da aka tanada musu na musamman wanda ya sha ado da alatu na gargajiya. An gudanar da ƙayatattun wasanni masu tsayawa a rai da sanya murmushi tsakanin Fulani da Buzaye. An yi raye-raye da waƙe-waƙe na gargajiya. Amarya da ango duk da basu yi rawa ba sun sha liƙi. Har da na Allah ya isa, in wanda 'yan midiya ke kallo daga bayan fage suna Allah ya isa kuɗin talakawa. Domin dai ɗabi'ar mutanen ƙasa ne, idan mutum zai tara dukiya irin ta ahalin Aliko, ko ma wanda bai kai nasu ba, to fa sunan shi ɓarawo, kuɗin su ya sata yake bushasha, ba sa tantancewa kan mai uwa da wabi kawai suke yi. A ƙarshe, Emson mai capacity ta rufe da sanya gasa tsakanin Joy da kuma Alamiyu, wa ya fi kyau? Suwa suka lashe taron, Buzaye ko Fulani? Inda ta kira su fili suka tsaya ta ce a zuwa yi voting da kuɗi. Ai kuwa kuɗi ya sha kayi. An zuba voting na Allah taune uwar mai ƙarya. Kowane ɓangare na so a ce su suka cinye wasan. A ƙarshe dai Alamin ya lashe saboda abokanan Salim da suka yi kwanton ɓauna suka yi ɓari sai da kowa ya gama sannan suka taso suka dinga yi wa Alamin ruwan miliyoyi. Yawancin kuɗin ma duk da transfer aka dinga yi, ƙalilan da suka bada cash. Nan fa aka dinga tafi ana taya ango murna. Buzaye kuwa sai guda suke irin ta al'adunsu. Haɗa ido Amin yayi da Joy yayi mata gwalo. Aiko ta shagwaɓe fuska ya dinga yi mata dariya ta cikin rawaninsa ta ƙi kula shi. Sai da ya bari an ba su umarnin komawa su zauna ya buƙaci a bashi dama shi ma zai yi voting wa Joy. Matsayin yayinta a take aka kawo tafi da sowa. Sai da ya tsaya gaban ta ya fuskance ta suna bin juna da wani irin kallo mai kassara zuciyar masoya kafin ya faɗi wasu zunzurutun kuɗi masu nauyi da suka girgiza zukatan talakawa. Sannan suka faranta rai tare da nishaɗantar da masu su. Sai Salim ya tashi, ya wani irin fito yana tafi irin abin ya mishi ɗin nan. Fadil ko da yake ɗan ayi, ba dan a bari bane ba, sai da ya ƙarasa har wajen ya rungume Alamin. Kallon zan iya sadaukar da komai nawa don farin cikin ki kawai yake yi mata, yayin da take yi masa kallon na mace a ƙaunar Amin. Idan babu kai ba zan moru ba. Sam sun shagala da kallon juna, sun manta da tarin jama'a da ke kewaye da su. Sai kawai DJ ya saki wani zazzafan waƙar soyayya don ƙara yanayin armashi. An ci an sha an goge. Ƙarfe 6 da 'yan mintuna taro ya tashi lafiya kamar yadda aka fara lafiya. Misalin ƙarfe 8 da kusan rabi na dare, Salim ya tunkaro fat ɗin barista da nufin kawo wa Momi Anayi sako daga Small Daddy. Cikin hanzari yake tafiya yana amsa kiran wani abokinsa. Sam bai kula da su ba har sai da ya zo dab da su. Ni ma ina son ka yaya Aliyu, ina ƙaunarka da dukkan zuciyata. Na gode sosai wallahi, I'm so happy. Tattausan muryar Fatima da ke magana cikin wani ruwan na matsanancin shauƙi tana ɗan tsallen alamun murna ya daki kunnuwansa. Take gabansa ya wani mummunan wuntsulawa, jikinsa ya ɗauki rawa. Sam Zara da Ali ba san da wanzuwarsa ba, saboda sun yi nisa a cikin tafkin so da begen juna. Da ƙyar ya iya ƙarasawa cikin falon baya ko ganin gabansa, saboda yadda idanuwansa suka rufe, hankalinsa ya tashi. Ya gama fahimtar fa da gaske Aliyu ya yi masa fintinkau a wajen Fatima. Yarinya da tun gani na farko ya kware mata, yake kuma fatan mallakarta. Anya zai iya haƙura da Queen ya bawa Aliyu? Domin jinta yake yi har cikin bangon zuciyarsa da gasken gaske. Sam bai san yadda aka yi ba sai jin mutum ya yi a jikinsa. Kafin ya yi wani yunƙuri ta yi masa wani irin cakuma tana cusa kanta a jikinsa. Cikin tsananin firgici take faɗin, "Don Allah ya yi Salim ka taimake ni ka ɓoye ni, kada ka bari Fadil ya taɓa ni." Fadil ɗin da ya nufo su a fusace ke faɗin, "Yawa ya Salim na gode maka, na rantse sai na rama marina, ko kina suma ko kina farfaɗowa ne." Jin muryar sa kusa da su ya sanya su hana sakin Salim, za ta yanka waje a guje. Kamar mai baccin da aka watsa ruwan randa ya yi firgit da suman wucin gadin da ya tafi, cikin zafin nama ya damƙo ta. Bai yawo ne ba kawai Fadil da ya ƙaraso wajen ya soke mata lafiyayyen mari a kumatunta. Wani razananniyar ƙara ta saki, sai kuma ta zube gwiwoyinta a ƙasa dafa da fuskarta ta fashe da kuka. Wani razananniyar ƙara ta saki, sai kuma ta zube gwiwoyinta a ƙasa dafa da fuskarta ta fashe da kuka. Yin take yi zaka rantse da Allah tafasasshen ruwan zafi aka kwara mata a fuska. Hankalin sa ne mummunan tashi, yayi kanta zai ɗago ta, ta fuske jikinta a fusace. Ai ya jiyo ga Fadil zai babbale shi da faɗa. Nan ma kafin ya ce komai suka hango Momi Anaye ta nufi su tana huci. A guje Fadil ya taka ya bar falon. Hara ta watsa wa Suhana da ke duƙe tana kuka. Kafin ta yi kwafa ta juya ciki abinta, ranta matuƙar ɓace. Sake yunƙurin ɗaga Suhana yayi a karo na biyu. Ta ƙara fuskewa ta miƙe tare da watsa masa wani mugun harara da idanuwanta da suka yi jajir. Lokaci guda ta ja dogon tsaki tare da wucewa ko za ta bar masa falon. Ita duk a tunaninta, da gangan Salim ya riƙe ta don Fadil ya mare ta, a maimakon ya taimake ta kamar yadda ta buƙata. Aisha, Aisha, look, tsaya ki ji. Ina bata tsaya ba balle ya saka ran za ta jiyo ta saurare shi. Dafe goshinsa yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una." Babu abin da ƙirjinsa ke masa sai dokawa da ƙarfi. Sautin kukanta ne kawai ke amsa kowa a kunnensa. Kimanin mintuna 3 ya kwashe cikin wannan yanayi kafin ya juya ya fice yana harɗe hanya. Kai tsaye ɗakinsa ya wuce ya kwanta. Domin wani irin yanayi yake ji a jikinsa kamar wanda zazzaɓi ke shirin rufewa. To fa, Malam Salim, ko dai ka kamu da ƙaunar Aisha ne? Ku tara da niyya zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.